Ana Zato kashi na shida. Ummu Fu'ad rubutawa. Bayan ya idar da sallah ne ya yi sallama, ya dinga addu'a har sai da ya ji ya rasa abin faɗa, sannan ya shiru. A littafi da ya gabata, wato kashi na biyar, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafin Ana Zaton Wuta a Maƙera Sai Gata a Masaƙa kashi na shida. Za mu ci gaba da labarin. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai. Ai sauraro lafiya. To wannan takaitacce kenan farko. A ci gaba da labarin namu kuwa. Fatima tana laɓe tana kallon shi. Bayan ya idar da sallah ne ya buɗe motan shi ya dinga fidda kayan abinci, ya kira wasu yara inda suka zo rinka basu suna tafiya da shi. Abin da ya rage a wurin kawai saura abin da ya kasance na kwali ne, amma duk abin da za a dafa ya basu na kwali da na leda kamar su complex, biskit, suga, madara da sauransu. Yaran nan bayan sun tafi ne ya kalli hanyar bukkan da Fatima take ciki. Tana ganin ya kalli wajen ta laɓe, tana tunanin yadda za ta yi ta gudu ta zauna. Ta zare ido ba tare da ya san tana laɓe ba, ya ɗebi madara da siga da tarkacen ya kira sunanta. Shiru ta sai da ya ɗaga murya kaɗan ta amsa. Ta ɗan leƙo da kanta ta ce na'am. Ya ce ga wannan, na yi shopping ne kuma ban samu shigar da su gida ba tun a can, ashe rabonki ne. Cike da zoliya ya faɗi haka, ita kuwa ta ɗaure fuska ta ce kar ka damu, ba rabona ba ne, domin ko ba zan ci ba, na gode. Bai san me yasa ba, amma baya jin daɗin yadda take nuna rashin yadda da shi ƙararren nan. Dan Allah dakata, ki gafarce ni idan wasan da na yi miki bai miki daɗi ba, amma da gaske na baki ne ba da wata manufa ba. Ba ni da wani mugun nufi akan ku da ke da jaririn nan. Ki fahimce ni dan Allah. Kallon cikin ido ta yi masa, ta ga iya gaskiyar maganar shi kenan. Ta sa hannu ta karɓi gwangwamin madara da ledar siga, ta masa godiya ta juya. A ajiye sauran yayi a bakin ƙofar wajen ya tafi. Barin wajen yayi ga baki ɗaya, yana tunani tabbas Fatima na da gaskiya, bai ga laifinta ba in ma ta ji tsoron shi, domin ko shi kanshi tsoron mutanen duniya yake ji yanzu, ballantana mace mai rauni kamar Fatima. Wannan kenan. A gefe guda ɗaya na ɓangaren labarin namu na littafin Ana Zato, har yanzu fa baka biya ni ladan aikin da na maka ba, me kuma kike so na baki banda kuɗin da na tura miki? Tashi tai tana wata irin tafiya ta ƙwararrun matan da suka ƙware a bariki. Ganin tana wannan yanayin ne ya sa min tantamar anya Samira ba wai ta yi karatun likita ba ne domin ta kare kanta daga zargin mutane, don halayyar ta san ba ta kama da na mutanen da ya kamata a damƙa wa rayuka ga lafiyar kula da su a hannunsu. Allah sarki, haka duniyar mu ta koma ai, wanda ake zaton za su taimaka wa mutane da mukamin su, su suke kassara mutane. A wannan ɓangaren ma muna da matsala. To a ɗaya ɓangaren in muka duba, ai muna da Fatima nurse mai taimako, muna da kuma Samira nurse azzaluma, muna da kuma gwamna Ismail, haka zalika muna da ciyaman Muhammad Mu'azzam. Ta kowane ɓangare rayuwa akwai mai kyau akwai mara kyau. Duk inda ka samu kanka to ka yi fatan ka zamo nagari shine kawai, kuma ka ƙoƙarta ka zamo ɗa nagari ɗin shine wannan abin da zai takaitaccen nasiha ne gare mu da tunatarwa. Muhsin kuwa ya kalle ta cikin ɓacin rai, a zuciyar shi yana faɗin wannan ita da Nadiya ban san wanda ya fi wani shegen son maza da rashin tarbiyya ba. Samira, ki kalle ni da kyau, ni fa ba shashasha ba ne. Ba zai yiwu na san ki, na san wace ce ke ba kawai na ce zan aure ki. Tun wuri ki nutsu ki koma wajen Sadiq, wataƙila in kuka daidaita zai aure ki tunda ya saki Fatima. Sannan abokinki ne, waye ma ya san ko kun jima kuna tare? Ki tunani mana. Ƙure shi ta yi da ido tana kallo ta, tana wani tunani a zuciyarta, sannan ta tako zuwa kan kujeran da yake kai, hannu ta kai za ta taɓa shi, miƙe tsaye. Samira, ina so ki dinga gaggauta barin hakan, kuma ki gaggauta barin gidan nan kafin mahaifina ya dawo. Bana so ya san hulɗan da ke tsakanina da ke. Mahaifina na da tsatsauran ra'ayi, kin sani. Ba a yanzu ba, a yanzu haka ina cikin da na sanin abin da muka yi. Har yanzu na kasa daina son Ashmat. Duk wani ƙoƙarin da nake dan na cire ta a raina na gagara. Na dasa wa raina tsanarta, amma hakan ya kara na kasa. A kullum ji nake kamar sake ninka min santa ake a raina. Muhsin kenan, da a ce kana santa ai da baka kashe ta ba. Da sauri ya dakatar da ita ta hanyar rufe mata baki. Ko da wasa ba zai so wannan kalmar ya fita a bakin kowa ba. Bakinta ya damƙe ne, in hakan ya sa ta manna sa a jikinta, shi ma ya ja ta ta wani narkewa da sauri ya janye jikin shi da sauƙi. Cikin yauƙi da yanga ta ɗauki jakarta da siririn mayafinta tana shirin fita kafin ta ce kar ka manta ina ɗauke da manyan sirrikanka, ciki kuwa har da kisan gillan da ka sa aka yi wa Dr. Abdullahi. Ko ka aure ni Ko kuma duniya ta san wane ne kai, ya rage naka. Cikin tashin hankali ya bi ta yana kiran sunanta. Me take faɗa? An kashe doctor? An kashe doctor yaushe? Wa ya kashe shi? Me ya faru aka kashe shi? Ya bi ta da gudu yana son ya ji me ke faruwa, inda ya ga har ta fice daga harabar gidansu. Mominsa ya ci karo da ita. Ya tsaya yana hangen Samira da ke shiga motarta, inda yake kallon Hajiya Humaida da take bin shi da kallo. Da sauri ya janye hankalinta tare da faɗin, "Momi, yunwa nake ji, akwai abinci ne? Mom, ina Faffina? Tun dare da muka yi sallah ban sake ganin shi ba, amma na ji kamar a mafarki yana tashi na da asuba." Dariya ta yi ta wuce kicin inda ta haɗa masa abinci. "Ina son koyar da kai ibadan dare, amma ka kasa, kamar mai aljanu, kana raka'a biyu sai ka fara gyangyaɗi. Dadinka yayi yayi ka tashi ka kasa, sai bacci, kuma sai 8 ka tashi. Menene haka? Amma ko motsi hakan bai yi ba fa, kai haƙuri." Zan ba shi haƙuri ne ma. Dariya kawai yayi ya ce, "Allah sarki Ashmat, Allah ya ji kanki ya gafarta miki ya yafe miki. Har duniya ta naɗe ba zan taɓa samun kamar ta ba. Idan ta tashe ni sallah na ƙi tashi za ta haka za ta je ta jiƙo gashin kanta ta zo ta yayyafa min ruwan sai na tashi." Wasu hawayen nadama ne suka zubo mishi da dana sani. Tabbas akwai wanda ya zalunce ta, domin halayyarta kaf mutane sun sani mutumiyar kirki ce, babu ta inda ta rage shi. Abinda mahaifiyar shi ma ta yi shekara da shekaru tana so ta koya masa bai ɗauka ba, Ashmat ta koyar da shi, amma ya kasa haƙuri ya sa a kashe ta. To abin tambayar a nan shine, wa ya kashe doctor kenan? Lallai kam. A ɗaya ɓangare kuwa, daɗin Nadiya shine abin da zuciyar shi ta raya masa. Zama yayi akan kujera cikin kicin ɗin nan kuwa ya zuba tunani, yayin da hawaye ke zuba akan idanun shi yana hawaye. Hajiya Humaida ce ta sauke masa hannayenta ta rungume shi a kafaɗunta tana shafa kanshi a hankali. Kuka ya sake mai sauti, lallashin shi ta fara, ita ma tana jin yadda ƙwalla ke taruwa a idonta. Ranar ba ranar da za ta zo ta wuce ba tare da ta ji kewar surukarta ba, wadda take ji kamar yar da ta haifa a cikinta. Muhsin, kafi ne ka ƙi faɗin gaskiya, daɗin ku na ɗaure maka gindi, ya tsaya maka ka yi abin da kake buƙata. Faffi ba shi da kataɓus a kanka in dai har kuwa ka yi laifi. Ya kamata fa kai wa kanka faɗa ka zama mutumin kirki. Ban sai kai mutumin banza ba ne, amma abokan da kake hulɗa da su irin su Nadiya da suka yi karatu ƙasar waje, ba laifi ba ne, amma kuma kun ɗebo ɗabi'un da bai dace ba, ɗabi'un banza irin na abokan iskancinka. Kuma da ke iyaye suna faɗa a ji komai komai suka sun tsira. Iyayensu suna da ƙarfi da mulki da faɗa aji. Kai da mahaifinka ke ƙoƙarin baka tarbiyya, gashi kana so ka zama wani irin yanayi, ana nuna maka komai hakan ka kasa ganewa. Bai dace ba. Ta ina muka rage ka, Muhsin? Menene ba mu maka? Ina mai baka shawara da ka rabu da abokan banza ka zama mutumin kirki kafin lokaci ya ƙure maka. Share hawayensa ya ce, "Momi, na miki alƙawari daga yau ba zan sake biye wa abokan banza ba, amma ku taimake ni kar a aura mini Nadiya, yarinyan ba ta da tarbiyya kwata-kwata." Tabɗijan, ai ko kofafinka bai isa ya hana wannan aure ba, kai dai mu yi ta addu'a domin neman zaɓin Allah. Abincinta ta ƙarisa ci ta haɗa mishi, yana ci yana tunanin yaya aka yi aka kashe doctor. Dole ne zai samu Samira ta sanar da shi, idan kuwa tana da hannu a kashe doctor to da kanshi zai kai ta ga hukuma. Ya tabbata daɗi zai iya tsaya masa a hukunta ta. Aikin banza, in ji zan aikin bur, in ji tusa. Kai naka laifin kuma fa, wa zai hukunta ka? Ka sa an kashe Ashmat a banza kenan? Wannan takaitacce kenan. Barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Kusan duk kafafen yada labarai na garin Kano yau babu labarin da ake bayani sai labarin tsintar 'yan mata guda shida a mace, wanda ake zargin an yi tsafi da sassan jikinsu ne na bil'adama aka hallaka su. Wasu ma zargi ake yi sun yi abu ne, wasu kuma 'yan ta'adda ne ake zargin sun musu fyaɗe suka hallaka su, sannan aka zubar da su kan titi. Har yanzu ba a gano dalilin mutuwarsu ba, amma an tabbatar da cewa an yi ma kowace daga cikinsu fyaɗe kafin ta mutu. Hotunan su aka yi ta yaɗawa ta kafafen sadarwa. Ta nan ne wasu daga iyayen yaran suka yi nasarar ganin yaransu da suka ɓace, wasu kuma abokan arzikin iyaye da maƙota ne suka ga yaran ana nunawa, nan suka sanar wa iyayensu, nan kuwa suka garzaya asibitin da aka killace yaran nan ana musu gwaje-gwaje. Asibiti ya cika da mutane ana ta jajanta lamarin nan.
Gwamna Ismail kuwa da PA ɗin shi wadda ya sanar da shi abin da ke faruwa, dariya kawai yayi ya ce a je a jajanta musu, sannan a yi wa iyayen yaran nan alkawari kamar yadda aka saba. Hakan kuwa aka yi. Tawaga mutane guda na gwamna Ismail ne suka nufi asibiti. Har a wannan lokaci 'yan jaridu da kuma gidajen rediyo da talabijin ba su bar wajen ɗin ba. Mutanen da gwamna ya turo suka zo suna ɗaukan hotuna tare da ƙoƙarin ɗaukar rahotonsu. Nan kuwa suka jajanta lamarin nan tare da sanarwa iyayen yara cewa mai girma gwamna ya jajanta faruwar wannan mummunan lamari, saboda haka ne ya aiko. Sannan ya ce a sanarwa iyayen yara kowanne za a ba su 250,000. Ba don gwamna ya so ba ya biya su rashin da suka yi, ba wai don gwamna ya so ya biya su rashin da suka yi ba ne, a'a, saboda waɗanda ba za su iya kula da kansu ba. An ba su ne kawai domin su rage raɗaɗin abin da ya afku ga yaransu. Bayan kammala bayanin nan na ƙaryansu ne suka dinga shiga ɗaki-ɗaki suna ganin gawarwakin yaran nan, ana ɗaukan su bidiyo da hotuna ana watsawa a kafafen sadarwa. Bayan gamawa ne kuwa, suna gamawa hangowarsu na ga sun tafi. A hanya suke zagin talakawa tare da faɗin sun sanya su ɓata lokacinsu a banza. Ai duk wanda ya hau motar kwaɗayi to zai sauka a tashar wulaƙanci da wahala. Dan kawai ana gani ne shikenan, dan kawai ganin da suke matsafa ne suka gama da yaransu. Labarin wannan hatsaniyar da ake yi ne cika gari, bai iske Alhaji Mu'azzam ba sai bayan kwana 3. Ya kalli yana kallon news a network ya ga an hasko wannan labari. Hankalin shi ainun ya tashi. Wannan abin na faruwa a ƙasar shi kuma a garin shi, kuma ba shi da labari har tsawon kwana 3. Nan kuwa ya riƙe ya miƙe shige ɗaki, ran shi a dagule. Hajiya Humaida matar shi ya tarar a zaune tana shafa humranta na kulakta wadda yake da daɗin ƙamshi na kamfanin Humkan. Ɗakin ya buɗe da daddaɗan ƙamshi mai sanyaya zuciya. Yana shaƙa ya ji kuwa shi Umar humra ne wadda Ummun Fu'ad take haɗa wannan. Ya ji kwanciyar hankali ya zo mishi, ya zauna gefenta. Yanayinta da ya kalla kawai daga shiga kuwa ya ji irin wani yanayi, ya tabbatar mata da akwai damuwa. Tambayin shi ta yi dalilin damuwar shi, ya amsa mata da faɗin gobe ya kamata mu nemi adireshin yaran da aka yi wa fyaɗe, iyayen yaran nan, domin mu bincika. Saboda rashin imani aka musu fyaɗe aka kashe su. Yanzu na gani a network news har ma gwamnati ta je ta musu alkawarin kuɗaɗe masu yawa. Kin san halin Ismail, ba sai na faɗa miki ba. Don haka zan sa a binciko gidajensu. Daga gobe zuwa jibi za mu je har da ke a jajanta wa iyayen yaran nan. Wai me mutane suka zama ne? Mutane ba su tsoron Allah, sun sa duniya a gabansu, abin da suke nema kenan. Komai komai na ibada ba za a yi shi yadda kamata da tsoron Allah ba. Kwantar da hankalinka Abu Muhsin, ba na so ranka ya ɓaci, a ci gaba da addu'a, ita ce mafita. Wannan yanayi da muke ciki a ƙasar nan sai a hankali. Ni ma baki san ma me ke damuna ba ne. Batan yarinyar nan da jaririyan Ashman da ta haifa, ina matuƙar damuwa sosai. Ko ma dai menene, Ashman ta mu ce, sannan jariri a gidan Muhsin aka haife shi. Ba mu da tabbacin cewa ba shine uban yaron ba. Humi kenan. Kar mu so kanmu da yawa mana, mu take gaskiya. Yaran zamani ba a shaidan su. Ko ma ya dai, ki nazari ki gani. Na sani kam ba a shaidar su akan haka, maganar ka na kan hanya. Sannan kuma musamman ma Muhsin da yake da ƙawaye da kuma abokan banza, shi da kanshi ba za mu iya ba da cikakken shaidan halin shi kab ba cewar nagari ne. Kaga kenan duk da cewa yana da kyau dai mu san yadda za a yi mu yi musu adalci. Ana dai tursasa shi ne. Idan har na matsanta masa akan mai da hankali wajen abubuwa na alkhairi wadda za su kusanta shi ga Allah, ba ke ce kike cewa kar na matsa mishi ba, yaro ne kaza kaza kaza. Yanzu gashi a ce wai ɗan da na haifa a jikina ne da zai kai wa wata ciki, zai yi wa wata ciki kafin aure, sannan kuma ya kashe ta, kana ya ci gaba da rayuwa. A gaskiya Humi ban wa kaina adalci ba. Kan ta samu kalaman bashi haƙuri ya miƙe ya nufi ɗakin Muhsin. Yana zuwa ya tarar da baya nan. Takaici ne ya kama shi, kwata-kwata ba haka ya so yaron shi ya tashi ba. Babu irin addu'a da tarbiyyar da bai mishi ba na tsauri da kulawa. Da ya san haka ɗan shi zai zamo a rayuwa, da bai tura shi karatu ƙasar waje ba, da bai biye wa Ismail ba. Ismail bai zamo abokin arziki a gare shi ba.
Ya zame masa ƙadangaren bakin tulu, ya zai yi rakice shi a rayuwar shi kwata-kwata ya rasa. Yana tsaye Hajiya Humaida ta fito cikin shirin bacci, inda take ta baza ƙamshi, duk inda ta girma sai ƙamshinta ya zauna a wannan waje. Lallaɓa mijinta ta yi suka koma ɗaki. A wannan daren ya kira wayan shi ya ba shi umarnin a bincika, wai ya kira yaran shi ya ba su umarni su bincika masa gidan yaran nan da aka yi wa fyaɗe. Nan kuwa suka ba shi tabbacin za su nemo masa. Godiya ya yi haɗi da kashe wayansa. A daren nan kuwa da ya kwanta cikin kunci, Hajiya Humaida zuwa ta da tsufanta ta je tana ta masa abubuwa, inda ta fito masa da yarintarta ta gwada masa zallan soyayya wadda ta mantar da shi ɓacin ran shi. Da safe kuwa hakan ya tashi wasai cike da nishaɗi da annushuwa. Ƙarfe 10:30 aka sanar da shi an samo adireshin gidajen yaran nan. Kamar yadda ya kudurta hakan suka shirya da tawagar shi da Hajiya Humaida suka je gidajen iyayen yara, suka jajanta musu, suka ba su taimako mai yawan gaske, wanda sai da ya sa iyayen nan kukan farin ciki. Ganin su a wannan halin kunci ne ya sa Alhaji Mu'azzam komawa ya fara kokuwa babu shiri, ya yi musu sallama ya bar wajen, domin yana jin zai iya kuka shi ma. Yaran shi sun so su ɗauko 'yan jaridu su bayyana taimakon da yake wa talakawa. Cikin faɗa kuwa ya hausu da masifa, inda ya tabbatar musu da shi bai yi domin duniya ta sani ba, wadda ya yi domin shi idan ya sani shi kenan, kuma yana nan yana neman ladan shi ne wajen Allah. A haka aka gama zagaye gidajen yaran nan kaf su shidan nan, aka jajanta haɗi da taimaka musu. Bayan kammalawa ne ya koma gida. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, a can ɓangaren Fatima, da sanyin tafiya, safiya fa nake nufi. Fatima ta tashi ta goyi ɗan amanar ta ta fita domin ta yi abin da ya kamata na taimakawa matan nan in bata samu yin alwala ba ta yi taimama. Ganin bata ga motar Adam ba ne, da damuwa ta tausaya masa haɗi da zaro ido. Duk mutanen wajen sai da suka fahimci harkokin nan da suke yi ne suka fahimci tana matsala. Talatu ta hango ta, ta lura da inda take tana hura tura ice a murhu. Kiranta ta ta zo da sauri ta ce, "Gani, kun tashi ne tun ɗazu? Na ce a tashe ki, ta ce a bari. Dan binni zai tafi." Asabe ta ce, "A barki, jiya Ashraf bai ji daɗi ba, ba ku yi bacci da wuri ba." "Ya tafi kike nufi? Yaushe ya tafi?" "Bai jima ba, ya ba da saƙo a baki, yana wajen Asabe." Baban Talatu aka ba wa ya baki ya ce Asabe. Da sauri Fatima ta wuce ta nufi wurin Asabe ta ce, "Asabe, ina saƙon da aka ce ki bani?" "Oh ne Asabe, wato har wancan uwar kara ɗin ta sanar miki kenan." Muskutawa ta yi ta zaro takardar daga aljihun buzan da ta miƙa wa Fatima. "Amincin Allah da kariyar Allah da rahamar Ubangiji su tabbata a gare ki ya ke Fatima. Na tafi, ba zan ƙara dawowa gare ki ba in dai ba ke kika ce in dawo ba. Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba, amma kallo ɗaya da na miki na ji ba zan iya aikata abin da zai ɓata miki rai ba. Allah ya raya miki jaririnki. Na manta ban tambayi sunan shi ba. Allah ya cika miki burinki, ya bi mana haƙƙin mu baki ɗaya. Ki kasance cikin amincin Allah." Dunkule takardar ta yi ta gam ta hau dube-dube. Asabe da matan wajen ne suka zo suna tare da ita, suna ganin tana hawaye. "Lafiya? Me ya faru? Me ya ce miki?" Asabe ne ta ce ba ya ce ba shi da wajen zama, ba shi da mafaka wadda ta wuce nan. Ya ce ba tunda ba na so ya zauna a nan zai tafi. Ya za a yi in ce masa ya dawo in dai ba zai cutar da ni da jaririna ba? Ba zan hana shi zama a nan ba, tunda ni ma taimako na kuke yi, ba ni da ikon da zan iya hakan ɗin. Asabe, ya za a yi ya dawo? Ya ce in ba ni na ce ya dawo ba, ba zai dawo ba. Ai ko bai jima da tafiya ba. Abin da za a yi, bari in haɗa ki da matasa ko uku ne sai su raka ki ku dubo shi, na tabbata bai yi nisa ba. Ba da ɓata lokaci ba ta sanar masu baban Talatu kai da dattijan wurin nan kuwa, wanda suna wasa da dariya da Fatima sukan ɗan yi dariya da Adam ɗin ma, inda ya musu kyau sosai, sun zamo suna musu fatan su zamo ma'aurata. Tun da ya tafi suke tattaunawa da ziman ta tafiyar shi, sai gashi dai ya bar sako. Tabbas ko ba jima ko ba daɗe Adam da Fatima za su kulla alaka, kyakkyawar alaka. Baban Talatu har da shi a rakiyan Fatima sun yi tafiya kusan rabin awa guda suka hangi motar shi ta makale a yashi. Ya rasa yadda zai, sai tura ake shi kaɗai. Jin hayaniyan mutane ne ya sa wani farin ciki ya zo mishi, tunda dai ya san za su taimaka mishi. Ya juya ya ga har da Fatima, ya fashe da dariya, murna fal cikin Adam. Kafin su Fatima su ƙariso, suna isa ko ya haɗa fiska abin tausayi. Cike da tausayawa Fatima ta ce, "Amma dai da muka gama magana da kai jiya, ai baka ji na ce maka ka tafi ba ko?"
Da ban amince da zamanka a nan ba, ai da ba zan amshi abin hannunka ba. Garin nan fa ba nawa ba ne, ni ma taimako na ake, ni tafiya ne ya kama ni. In tafiyan nema ni ya kamata na tafi, kai ka zauna ka dubi ciwon da ke jikinka ko warkewa bai ba. Don haka yanzu ka zo mu koma, daga nan ni zan tafi. Da sauri Adam ya fito daga motar cike da damuwa ya ce, ki tafi ina? Kar ki yi hakan ɗin, ki yi haƙuri. Idan tafiyar da nai ne bai miki daɗi ba, mu koma mu ci gaba da zama har jaririn ya girma kafin mu san matakin ɗauka. Kin amince da haka? Na amince, na amince, zan zauna har sai lokacin da ya girma. Zan zame masa tamkar uba, zan zame miki wata irin katanga da zaki jingina da ita a duk lokacin da kike da buƙatar hakan. Samun kanta ta yi da murmushi. Baban Talatu kuwa da ma matasan nan guda biyu ihu suka yi inda suka hau juyi da wata irin rawa da suke yi, suka nuna wa Adam ɗin jinjina haɗi da dariya. Adam da Fatima ma dariya suka yi. Har cikin zuciyarta ta ji daɗin samun aboki da ta yi a wannan tafiyar tata mai nisa, nisan da bata san ranar ƙarewan shi ba. Adam ya yi farin ciki na aminta da ta yi da shi. Lallai kam ya ba ta da babban masoyi wadda ya wuce shi. Ya ba ta girmamawa kamar yadda ta bashi akan jin daɗin da take, inda ta rabu da kowa da komai nata domin ba wa jaririn da ta haifa. Wayyo Allah, jaririn da ba ita ta haifa ba kai kariya. Tabbas ita ɗin jaruma ce wadda ke da buƙatar a tallafa mata, a nuna mata kyawun abin da take, a yabe ta, ko babu komai dai yana da kyau a sota. Mota ya buɗe ya ce mata ta shiga, cikin jin kunya kuwa ta shiga ta zauna. Su baban Talatu ne suka tura motan ta fice daga yashin, suka shiga suka koma. Kafin su isa an tura motan nan ya fi sau uku. Suna komawa waje ya ɗauki ihu da murna, domin kuwa an saba da ɗan birni, ba tafiyar shi nan cikin wannan yanayi kaf ya musu ciwo. Inda ya dosa ya damu zukatan mutanen wajen, halin da Fatima ta shiga ne sai da ya tafi ɗin. Gashi yanzu ya dawo ya sa mutanen wurin gaba ɗaya nutsuwa. Wannan ne yasa suke ganin akwai alaƙa ta soyayya tsakaninsu. Buɗan bakin sarkin garin cewa yayi, shagali, za mu yi shagalin biki a wannan ƙauyen namu nan ba da jimawa ba. Na ba da izini a gina musu gida da za su zauna daga yau zuwa jibi, kamar yadda ake yi wa duk wani wanda zai yi aure. Ai a kiɗime Fatima ta kalli Adam, ta ga Adam na farin ciki. Tashin hankali ne ya bayyana a fuskar Fatima wadda ya kasa ɓoyuwa. To wai ma ya abin zai kasance? Shin haka ake yi ne? Ita ne ta ce muku tana son Adam ɗin? Ni dai zan ga wani irin sabon salo, hura wuta da tusa. Wannan takaitacce kenan. Kallon fuskar Fatima Adam yayi, ga mamakin shi sai ga ta ɓata rai. Kamar ɗin ma a cikin tashin hankali take. Rage fara'an shi ya matsa kusa da ita ce, Fatima, me ke faruwa? Na ga kamar ranki ya ɓaci. Wani kallo ta masa tare da cewar, baka da hankali. Wato har yanzu kai tambaya na kake me ke faruwa? Adam, ban san ka ba fa, baka san wane ne ni ba, ban san kai wani irin mutum ba ne. Na san mahaifinka, amma kai ban san ka ba. Me halayyarka? Yaya ɗabi'unka? Yaya riko da addininka? Yaya halayyarka? Tabbas na san mahaifinka yana kula da komai. To amma kai kuma fa? A ƙarƙashin mahaifinka ne aiki tsawon shekaru 2, ban taɓa kama shi da wata mummunan halayya ba. Amma Adam, ka sani ba, baka san wace ce ni ba. Ka san wani irin hali nake da shi, ka san ɗabi'una, ka san halayyana, ka san riko da addini na. Ta ya za ka yi hakan? Baka sani ba, sai saurin murnan amincewa kawai ka yi. Wannan ne sa ni tantama a kanka. To lallai kai ba mutumin kirki ba ne da zan yadda na aure ka. Me yasa zaka auri matar da baka sani ba, baka yadda da komai nata ba? Tana kaiwa nan ta wuce ta basu waje ba tare da mutane sun lura da ita ba. Ta faki ido ta wurin ta shige bukkansu. Sallah ta gabatar tana cikin wani irin yanayi haɗi da istighfari, domin kuwa rana ta buɗe sosai, inda ta tsaya ta yi abin da ta kira da shirmen banza, wato bata bauta wa Allah akan lokaci ba. Adam ya jima yana juya kalaman nan nata a zuciyar shi, inda ya fuskanci maganganun nan nata ba kaɗan ba. Tana da gaskiya, ta yaya ma bai gama saninta ba daga zuwa kawai zai fara murna don an ce za a bashi ita. Mutum ce ita fa, ba wai riga ba ko kuma mota. Bai kyauta ba. A halin yanzu in ma ya amince zai aure ta, waye waliyin shi, waye waliyinta a wannan waje, waye zai ɗaura musu aure akan yadda tsarin Islama yake? Ganin jikin shi yayi sanyi ne yasa mutane nutsuwa suka fara tambayar shi lafiya. Lafiya kalau, ina neman alfarma ranka ya daɗe. Cike da murna sarki ya ce, ina sauraron ka samari. Ranka ya daɗe, ina godiya da karamcin ku a gare ni. Ni dai na ji kuma ina son zaɓin da kai mini.
Amma ina son a ƙara mana lokaci kafin mu fahimci juna da ita, domin ita ba ta so na. Ina so a bani dama mu yi soyayya da ita kafin mu yi aure. Jinjina kai dattijan ƙauyen suka yi, tabbas yana da gaskiya, samari mata akwai yanga. Ka dube ka kyakkyawa da kai, babu macen da ba za ta so ka ba in dai ba tana da wadda ya fi ka ba. Amma za mu ƙara muku lokaci, ka zamo jarumin namiji ka samo kanta. Ihu wajen ya kaure da shi, Adam yana murmushi, tabbas kuwa in dai hakan ne to zai duk yadda zai yaga ya samu kan Fatima ta amince. Maganar gina muku bukka tana nan bata tashi ba, duk maganar nan za mu yi ta waje ɗaya. Sannan suka gama. Adam kuwa kanshi yana cikin damuwa, ta yaya za a haɗa su ɗaki ɗaya ba tare da sun zamo ma'aurata ba? Lallai akwai babban damuwa. A cikin kwanakin da sarki ya bada umarni aka gama gina musu bukkansu mai girma da faɗi kamar ta Asabe. Adam kuwa ya tsaya tsayin daka ne domin yaƙi da wannan abin ba tare da ya faru ba a rayuwar shi. Duk yadda ya kasance ya yi wani fari da shi, ya yi wani furu-furu da shi, hannayen shi kuwa duk sun yi kanta. Fatima tana kallon ikon Allah, ta ƙi sam su haɗu balle ma su yi magana. Duk sanda ake abubuwa idan ta hango su sai dai kawai ta kauce. Lokacin sallah ne take kintata ta je ta yi, inda a halin yanzu tana goyon jaririnta, za ta ɗauke shi ta yi abin da za ta yi. Idan ta samu ruwa ta yi alwala, in babu ta yi taimama. Bayan kammalar bukka ne kawai ya yi shawara inda zai je samo abin da za a yi da katifa da komai. Sam ba za a yi haka ba, katifa ba za a siyo babba, ƙarama za a siyo musu, a yi kuma komai nasu. A nan dajin bai ga abin da zai yi da katifa da mota ba. Duk da haka dai zai bi su Niyami su sere zai siyo kayan buƙata. Kowa ya jinjina wa ƙoƙarin shi, har matan wajen suka fara kishi da Fatima. Namiji na mata wannan hidima haka tana gudun shi, tana ƙin kula shi. Su dai suna komai ne amma ba tare da sun fahimta ba. Ƙananun maganganu ne suka fara tashi wadda ba su yi wa Asabe daɗi ba. Tun inda ta samu matan nan ta wanke su ta tas, wai ku yanzu bakin ciki kuke da wannan yarinya, yanzu ba ku ishi kanku ku yanke wa kanku hukunci ba. Yarinyar da ku ɗaya ne, in kuka dube ta kuka dube ku, kun san ba ɗaya ba ne, halittar jikin ku ma da bambanci, sannan ba ku san daga ina ta zo ba. Duk yanda aka yi a can ƙasar su namiji haka yake yi wa ya mace. Mu ma a nan in baitin mazajen mu nan ba su ɗauke mu da muhimmanci ba, waye yake auren mace da buhun hatsi da ƙwayar wai da ƙwaryar nono kaɗai? Mace za ta yi duk wani wahalhalun da za ta yi domin samo abin da za a girka a gida da sauransu, ita za ta yi. Mace ne za ta nemo ta yi abubuwa da za ta nemo, ita za ta yi katifa, ita za ta yi kayan kwanciya. Mace za ta yi wa kanta ɗaki, ta yi wa kanta kayan kwalliya. Kowane gari fa da al'adansu. Kuma in kika duba kamar Fatima, kun san ta wuce mata irin namu da kuma aurenmu. Ki daina hasada, ku daina hasada. Yanda muka taimake ta lafiya, mu yi fatan rabuwa lafiya. Kar ku ɓata rayuwarku da hasada. Haka zalika kar ku ɓata rawarku da tsalle. Ku daina ganin abin da kuke yi mata wani abu, kar ta daina ganin mutuncin ku. Jikinsu ya yi sanyi sosai, tabbas gaskiya ta faɗi. Kaf garin babu wadda ta fi Fatima kyau, sai dai kuwa ko kyau na diri ba za a rasa ba dai wadda suka fi ta kan, amma dai kyau na fuska kan fa ta riga ta fi su. Gata da tsafta, ita ba irin su ba ne da ranar Juma'a ne kaɗai za ta yi wanka. Duk sanda ta so za ta zo ta yi wanka, za ta wanke kayanta da na yaronta. A haka majalisar matan nan ta tashi babu armashi, domin kuwa su kansu sun ga hakan ɗin ko sun ji kunyan halayyar da suka nuna mata na hassada ƙarara. Hassada dai ta zama wa ɗan adam kamar wani abin ado ne a wannan zamani da muke ciki. Wannan fa ba cikin labari ba ne, to ku yi haƙuri. Ƙawa ko kuma aboki, ƙawa tana hassadan ƙawarta, yaya yana hassada da ƙani ko ƙanwan shi, mata tana hassada da miji, miji yana hassada da mata, uba yana yi wa ɗan uwan shi, ɗan uwa na yi wa ɗan uwa. Hassada yanzu ya zama wani abu ba kaɗan ba. Maƙwabci yana yi wa maƙwabcinsa, yayin da mutane suna yi wa junansu hassada. A social network ma ana yi wa juna hassada. Haka zalika a ɓangaren rayuwa ana yi wa juna hassada. To ya ilahi, me ya zafi haka a rayuwa? Shin mun manta da cewa hassada tana cinye kyakkyawan ayyukan mutum ne kamar yadda gara ke cinye itace? Daga lokacin da zaka ga wani abu na alkhairi wajen ɗan uwanki ko kuma ƙawarki ko yayanka ko ƙaninka ko kuma wani naka ko maƙwabci, to ka yi hassada, to babban asara ta tabbata a gare ka. To idan har kika kasance haka, ki tabbata kina da ciwon hassada. Daga lokacin da zaki ga wata ƙawarki ko kuma wata ‘'yar uwanki Ji dama ba ita ta samu wannan abin ba, a ranki ke ne kika cancanta da wannan abin, to lamarinki ya lalace da hassada. Ki dage da roƙon Allah ya yaye miki wannan mugun abin da ke ranki, kuma ki yawaita karatun Ƙur'ani, domin Ƙur'ani waraka ne, haske ne, kariya ne ga komai da kuma kare mu daga cutar hassada da take yi. Wanda kuma duka da wannan takaitaccen bayani na hassada nake rufe wannan babi cikin littafin Ana Zato kashi na shida. Mu garzaya zuwa na gaba, wato kashi na bakwai, domin jin yadda za ta kasance cikin littafin Ana Zato, wanda ya samu rubutowa daga Ummu Fu'ad. Ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Haka zalika nake muku ban kwana da fatan kairi, sai mun haɗu.